Ayarin ƙarshe na dakarun Faransa za su fice daga Jamhuriyar Nijar. Haka a yau ɗin ne sojojin Isra'ila suka faɗaɗa farmakin da suke kaiwa a zirin Gaza a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ci gaba da ƙoƙarin ganin an tsagaita buɗe wuta da kuma kai agajin jin ƙai a yankin. Rasha ta yi lugudan hare-hare kan babban birnin Kyiv na ƙasar Ukraine da jirage marasa matuƙa da sanyin safiyar yau Juma'a. Harin da ya raunata akalla mutane biyu.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa ƙasar Faransa ta yi shelar rufe ofishin jakadancinta da ke Jamhuriyar Nijar, yayin da rukuni na ƙarshe na sojojinta ke barin ƙasar.
Mun walwale mallakan da Faransa take da bisa kan ƙasarmu Nijar. Kenan babbar rana ce, mun ga ƙarshen zaman dakarun Faransa a ƙasarmu Nijar.
Za a ji cewa ƙasashen Kamaru da Congo na shirin shimfiɗa hanyar layin dogo tsakaninsu don sauƙaƙa jigilar albarkatun ma'adanai da ƙarafa da dai sauransu. Sannan za a ji ci gaban hira kan makomar hukumar kwastam ta Najeriya. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin nan na Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa, inda yau zai yi waiwaye kan wasu daga cikin manyan al'amuran da suka faru a wannan shekarar mai shuɗewa. Za kuma a ji wasu daga cikin ra'ayoyin masu sauraronmu, amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau Juma'a ayarin ƙarshe na dakarun Faransa za su fice daga Jamhuriyar Nijar. Lamarin da ya kawo ƙarshen yaƙin da Faransa take yi da 'yan ta'adda a yankin Sahel na yammacin Afirka bayan da ta shafe sama da shekaru 10 tana yaƙi a yankin. Ficewar Faransa daga Nijar ya bar ɗaruruwan jami'an sojin Amurka da wasu sojojin Italiya da na Jamus da suka rage a ƙasar. Faransa ta ce za ta janye sojojinta da matukan jirgi kusan 1,500 daga Nijar bayan da sabbin janar-janar ɗin suka buƙaci ta fice daga ƙasar tun bayan juyin mulkin da aka yi a ranar 26 ga watan Yuli. Wannan dai shine karo na uku a cikin ƙasa da watanni 18 da aka umarci sojojin Faransa da kayan yaƙin su su fice daga wata ƙasa a yankin Sahel. An tilasta musu barin wuraren da suka yi wa mulkin mallaka a Mali a bara da kuma Burkina Faso a farkon wannan shekarar bayan da sojoji suka juyin mulki a waɗannan ƙasashen. Dukkanin ƙasashen uku dai na fafatawa da 'yan ta'adda masu jihadi wanda suka fara a arewacin ƙasar Mali a shekarar 2012, inda daga baya suka bazu zuwa Nijar da kuma Burkina Faso. Amma jerin juyin mulkin da aka yi a yankin tun bayan shekarar 2020 ya sa dangantaka ta yi tsami da Faransa, wadda ta yi musu mulkin mallaka, kuma hakan ya janyo suka samu kusanci da ƙasar Rasha. A watan Satumba ne shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da janye dukkanin dakarun Faransa daga Nijar a ƙarshen wannan shekara, inda a cikin watan Oktoba aka janye ayarin farko na dakarun. A yau Juma'a sojojin Isra'ila sun faɗaɗa farmakin da suke kaiwa a zirin Gaza a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ci gaba da ƙoƙarin ganin an tsagaita buɗe wuta da kuma kai agajin jin kai a yankin. Mazauna Gaza sun bayar da rahoton cewa an yi ruwan bama-bamai da kuma hare-hare ta sama a wasu sassan arewacin Gaza. An kuma bayar da rahoton an kai hare-hare ta sama a Khan Yunis da Rafah da ke kudancin ƙasar. Sojojin Isra'ila sun umarci mazauna Al-Bureij da yankunan da ke kewaye da su a tsakiyar Gaza da su koma zuwa kudu cikin gaggawa, lamarin da ke nuni da yiwuwar kai hare-hare ta ƙasa a yankin. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce akalla Falasɗinawa 20,000 ne aka kashe tun lokacin da Isra'ila ta kaddamar da hare-hare a Gaza, bayan harin ta'addanci da Hamas ta kai a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane kusan 1,200 tare da yin garkuwa da kusan mutane 240.
To, an jima kaɗan Zahara za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko, wanda zai kai mu Jamhuriyar Nijar, inda kamar yadda aka ji a labaranmu, ƙasar Faransa ke rufe ofishin jakadancinta yayin da rukunin ƙarshe na sojojinta ke barin ƙasar. Sule Barma, gare ka.
Gwamman sojojin da suka rage daga dakaru 1,500 ɗin da ƙasar Faransa ta ƙaddamar da ayyukan kwashewa ne suka tashi daga sansanin sojan sama na birnin Yamai a wannan Juma'a don komawa ƙasarsu, kwanaki 9 kenan kafin shuɗewar wa'adin da hukumomin mulkin sojan Nijar suka bayar don ganin tsohuwar ƙasar mulkin mallakar ta fice a sanadiyar saɓanin da ya biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli. Dama dai tun a zamanin tsohon shugaban kasa Issoufou Mahamadou 'yan fafutuka sun sha nuna rashin amincewa matakin girke sojojin Faransa a Nijar. Haka kuma suka ci gaba da nuna wannan matsayi a zamanin Muhammad Bazoum, gwagwarmayar da suka kara zazafawa a washe garin kifar da shi. Ɗaya daga cikin jagororin gamayyar Front Patriotique, Bana Ibrahim, ya ayyana ranar ta 22 ga watan Disamba a matsayin wacce za a saka a kundin tarihin Jamhuriyar Nijar.
Yau mun walwala mallakan da Faransa take da bisa kan ƙasarmu Nijar. Kenan babbar rana ce, mun ga ƙarshen zaman dakarun Faransa a ƙasarmu Nijar.
Sa'o'i kaɗan kafin haka, hukumomin Faransa a wata sanarwar da suka fitar ɗauke da sa hannun koraren jakada Sylvain Itté sun ayyana rufe ofishin jakadancin ƙasar a Nijar tare da sallamar illahirin ma'aikata. Bana Ibrahim na cewa dama sun san za a yi haka.
Ƙasarmu ta yi Allah wadai da yarjejeniya da ke tsakaninmu da Faransa a fannin tsaro. Bayan wannan ma, sojoji wanda ke bisa kan kargan milki sun kori jakadan Faransa Sylvain Itté daga ƙasarmu. To, wannan abu bai ba ta dama ta ci gaba da aiki tare da ƙasarmu.
Dangantakar Jamhuriyar Nijar da Faransa wani abu ne da ya samo asali shekaru aru-aru, inda ko baya ga maganar mulkin mallaka, ƙasashen biyu na da ma'amalar cinikayyar karfen uranium da wasu harkokin kamfanoni masu zaman kansu. Raba gari a tsakaninsu a yau abu ne da masana harkokin diflomasiya ke fassarawa a matsayin koma baya. Mustapha Abdullahi masani ne akan sha'anin diflomasiya.
Liƙe ma'aikatan jika da ƙasa Faransa a Niger abu ne lalle wanda ya kawo kuma baya, amma bayana ni Faransa ta liƙe bara abada. Dama ka san cikin siyasar ƙasashen waje akwai abu na ke ce ma système de rupture et de continuité. Kenan yana ya wataƙila gwamnatin Niger shi ma ya ba da martani ya liƙe tashi jikada a can.
Sabon babin dangantakar da aka buɗe a tsakanin Faransa da Nijar wani al'amari ne da masana suka ce ɗauke yake da darussa da dama da ya zama wajibi hukumomin Faransar su yi la'akari da shi.
Kan mage ya waye. To, Faransa ya kamata ta gane da wannan kuma ta sake canza diplomasiyar ta da sabon yanayin da ƙasa take a ciki yanzu. In ta Faransa ta tafi, wasu ƙasashe za su zo za su ƙwace ma Faransa duk ƙarhin da take da. Dole sai ta canza salo saman ma'amalar da take da Niger.
Kasar Faransa, wace hukumomin sojan Mali suka tilastawa kwashe dakarunta a 2022, ta kafa sansani a kan iyakar Nijar. Haka kuma ta tsallako da wasu daga cikin sojojinta da gwamnatin mulkin sojan Burkina Faso ta kora. Kin yin na'am da majalisar sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ya sa a watan Agusta sabbin hukumomin suka tsinke hulɗar ayyukan soja da Faransa. Mafarin kwashe waɗannan sojoji bayan shafe makonni da dama na kace nace a tsakanin Janar Tchiani da Emmanuel Macron. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Suleiman, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Zahara da ci gaban labaran duniya.
Rasha ta yi lugudan hare-hare kan babban birnin Kyiv na ƙasar Ukraine da jirage marasa matuƙa da sanyin safiyar yau Juma'a, harin da ya raunata akalla mutane biyu. Wannan shine hari na shida da aka kai kan birnin a wannan watan.
A jiya Alhamis, shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce akwai alamun da ke nuna cewa shirye-shirye da ayyukan sojin Rasha na tafiyar hawainiya. Har ila yau, ministan harkokin cikin gida Ihor Klymenko ya ce a jiya Alhamis ɗin bama-bamai na Rasha sun kai hari a kusa da ma'adanan kwal guda biyu a garin Toretsk na yankin Donetsk, inda suka kashe mutane uku tare da raunata akalla fararen hula biyar. Dakarun Ukraine sun faɗa cewa da safiyar jiya Alhamis ne dakarun Rasha suka kai hare-hare a yankuna da dama cikin dare ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa 35. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce dakarun tsaron saman ƙasar sun harbo duka jiragen, amma banda guda ɗaya, wanda suka hada da waɗanda aka harba a birnin Kiev.
To a gaida Zahra Aminu Fage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiri koko mu sake waiwayar rahotanninmu. Wannan karan Jamhuriyar Kamar muka nufa don jin inda aka kwana game da batun shimfiɗa hanyar jirgin ƙasa tsakanin Kamarun da Congo. Maimunatu Sadu, gare ki.
Ana yunkurin gina layin dogo tsakanin Kamar da Congo wanda zai kawo sauƙin haɗewar wasu yankuna tsakanin ƙasashen biyu da kuma nufin samun ƙarfin jigilar ƙarafa da zai kai tan miliyan 35 kowace shekara. Wannan gagarumin shiri na da nufin daidaita tsarin fitar da ma'adinai tama daga mahaƙar Nabemba Mbalam, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan ma'adinan ƙarafa da ba a yi amfani da su a Afirka ba. Kuma an kiyasta kuɗin gina layin dogon da ya kai dalar Amurka biliyan 14. Mu saurari babban daraktan kamfanin Bestway, Alexandre Mbiam.
Comme vous pouvez le voir sur cette carte, le développement.
Kamar yadda kuke gani cikin wannan taswirar, ci gaban farko haɓaka layin dogo mai nisan kilomita 149 ta Jamhuriyar Congo da kuma kilomita 510 ta Jamhuriyar Kamaru, wanda ya kama sama da kilomita 650. Wannan na farko kenan. Na biyun kuma, za a gina layin dogo na kamfanin Goldsoft mai hada gundumar Sanga da Frelo mai tsayin kilomita 1300 saboda jigilar kayayyaki zuwa tashar jirgin ruwa na Pointe Noire.
Total donc de plus de 650 km.
Wannan muhimmiyar dabarar da ƙasashen biyu suka yi zai samar da ayyukan yi kusan 20,000 kai tsaye ko saɓanin haka, kamar ta ɓangaren gandun daji da ma'adinai da ma ɓangaren sufuri. Wannan layin dogo da za a gina ta hanyar kyakkyawar alaƙa da haɗin kai zai kawo bunƙasuwar tattalin arziki a Afirka ta Tsakiya. Ministan sufuri na ƙasar Kamaru ya tofa nashi kamar haka. Wannan layin dogon zai inganta yanayin aiki a wuraren haƙar ma'adinai kuma zai kawo sauƙin jigilar ƙarafa zuwa jihar Littoral na Kamaru. Ƙasashen Kamaru da Congo sun kulle yarjejeniyar haɗin gwiwa don gina layin dogo mai tsawon kilomita 149 wanda zai haɗa tashar samar da ƙarafa daga ma'adinan Nabemba Mbala a Congo zuwa tashar jiragen ruwa na Kribi a Kamaru. Ministan sufurin Jamhuriyar Congo ya yi bayani kamar haka.
Reconnaître les efforts fournis, et comme il l'a si bien dit, par deux chefs d'État.
Mun san ƙoƙarin da shugabannin nan biyu suka yi, mai girma Denis Sassou Nguesso da mai girma Paul Biya. Duk waɗannan ayyukan sun yi ne don tashin Afirka, sannan sun saurare mu, amma har yanzu suna ci gaba da horas da mu ta hanyar sanya hannu kan yarjejeniyar gina layin dogo da ya danganci aikin haƙar ma'adinai da gina layin dogo da kuma gina tashar wutar lantarki na yankin Shule mai ƙarfin megawatt 600 wanda ya shafi ƙasashen biyu.
Avec 600 mégawatts de partage de 300 pour chaque État.
An shirya fara gudanar da wannan ayyukan gine-ginen a watan Agusta 2024 tare da shirin kammala aikin a shekara 2027, inda ƙungiyar bankin ba da lamuni kamar Bankin Duniya da Bankin Raya Tattalin Arzikin Afirka za su sanya kuɗaɗe cikin wannan ayyukan. Maimunatu Sadu, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Duwala a ƙasar Kamaru.
A gaida Maimunatu. Idan an tuna, kwanan nan babban jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kwastam ta Najeriya, Alhaji Abdullahi Aliyu Mai Wada, ya zo wani kwas nan Amurka.
Inda muka yi hira da shi kan jerin batutuwan da suka shafi makomar hukumar. A ci.